Kada ku manta, ku danna subscribe domin kasancewa tare da mu. Ziyarci shafinmu na www.idongaritv.com don samun sabbin labarai da ɗuminsu. Kasance a tare da mu a facebook.com/idongaritv, instagram.com/idongaritv da kuma twitter.com/idongaritv. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin kai. Maimun, kashi na 62, wadda Maman Mama ta rubuta, Idon Gari TV kuma suke karanto muku. Assalamu alaikum ‘yan uwa da abokan arziki. Ina matuƙar neman afuwa daga masoya sauraron littafin Maimun. Mun ɗan dakata daga shirin ne saboda halin rashin lafiya da na tsinci kaina, da ya kai har aka riƙe ni a asibiti. Amma yanzu jikin da sauƙi, alhamdulillah. Ina miƙa godiya ga duk wadda suka yi min addu'ar samun lafiya. Insha Allah za mu yi ƙoƙarin ci gaba da karanta wannan littafin har ƙarshen sa. Saɓanin da fashin kwana ɗaya ko biyu a tsakani za mu dinga yi yanzu kawai. Ina godiya matuƙa. Na kalli cikin idonsa na ce, ba zan taɓa barin ka ba Sultan. I will never leave you. Dama iyayena kawai nake ji, tunda yanzu na samu go ahead daga gare su. Babu abin da zai saka in rabu da kai. A hankali yanayin fuskarsa ya fara canzawa daga ɓacin rai zuwa murmushi, da ya saka ni ma na fara murmushi. Ya ce, dan bana buƙatar kowa kenan. Ba ni da buƙatar kowa tun da kina nan tare da ni. Mun ɗau hanyar gida na ji wayata tana ringin. Na ɗaga na ga Momi. Ina ɗauka ta ce, ya aka yi har yanzu ba ku dawo ba? Ku zarto asibiti, mun tafi da Hafsat yanzu, tana lebo. A rikice ta katse wayar, ina kallon Sultan na ce, Hafsat, lebo, asibiti? Nan take Sultan ya gane abin da nake nufi. Ya juya kan mota muka tafi asibitin da Hafsat take antenatal a can. A hanya na ɗauko wayata ina neman namba. Sultan ya ce, wa za ki kira? Na ce Zaid. Ya ce no, ki bari sai ta haihu tukunna. Na mayar da wayar na ajiye. Muna zuwa da sauri na fita na bar Sultan a mota. A ɗakin jira na samu Momi da Amina. Momi tana ta faman jan carbi. Na samu guri ni ma na zauna. Ba a jima ba aka leko aka ce wata a cikinmu ta shiga ta zauna da ita. Da sauri na tashi na shiga. Zan iya cewa tare muka yi leban da Hafsat. In tana kuka ni ma sai in kama kukan. In tana addu'a in taya ta. Haka muka yi ta fama har dare ya raba. Sultan yana ta kira yana tambayar jikin Hafsat. A lokacin na ƙara jinjinawa mata da irin wahalar da suke sha a gurin haihuwa. A lokacin kuma na ƙara jin haushin duk matar da za ta haihu, ta ɗauki ɗan ta je ta yar. Kuma na ƙara tsanar duk ɗan da zai ƙi wa iyayensa biyayya. Hafsat bata haihu ba har sai da alfijir ya fara ketowa. Ta riƙe ni gam tamkar za ta ɓalla ni, sannan ta haifo kyakkyawar 'yarta mace. Ana goge yarinya na karɓe ta ina rungume ta ina jin son ta yana shiga zuciyata. Hafsat ba kunya babu tsoron Allah tana samun kanta ta ce in ba ta 'yarta. Har nurses ɗin wurin sai da suka yi dariya. Na ɗora mata ita akan cinyarta ta fara shayar da ita. Shayar da bebi a wannan lokacin yana taimakawa wajen tsayar da jini da kuma saurin fitar mabiyya. Kuma yana taimakawa jariri wurin saurin koyon shan nono da wuri. Kuma wannan ruwan nono na farko yana da matuƙar amfani a gurin jariri. Gari yana wayewa aka fito da su ɗakin hutu. Nan fa ɗakin ya cika da 'yan ganin bebi. Ina ta Allah Allah in kira Zaid, ashe har Sultan ya riga ni. Momi da Dadi sai rige-rigen ɗaukan bebi suke yi. Hafsat kam cewa ta yi a yi mata allurar bacci don tana son hutawa. Ta yi kwanciyarta a ciki, mu kuma muka taho ɗayan ɗakin muna ta hayaniyar mu. Bayan azahar Sultan ya kira ni a waya. Ina fita na tarar da shi a mota, ya ce mun shigo. Ba musu na shiga, naga ya tayar da mota na ce, ina za mu je? Ya ce gida zan kai ki je ki huta. Jiya baki yi bacci ba throughout. Na san gaskiya yake faɗa. Don haka na kira Momi na ce mata zan je gida in an jima zan dawo. Ina zuwa kuwa na tafi ɗaki na kwanta sai bacci. Ban koma asibitin ba sai da daddare muka tafi tare da su Asma'u da suka dage sai sun je sun ga bebi, ba za su jira su dawo gida ba. Muna zuwa Zaid mijin Hafsat ya kira Dadi yake gaya masa cewa ya samu delay a flight ɗinsa. Amma don haka Dadi ya yi wa bebin huɗuba da sunan Momi, Fatima Zara. Momi kasa rufe baki ta yi don murna an yi mata takwara. Kowa sai murna har Hafsat ta ji daɗi sosai. Dadi ya karɓe ta ya mata huɗuba ya miƙo min ita. Amina ce ta ce, to Hafsat yanzu me za mu ke ce mata kenan? Tun da dai ai mu ba za mu kira ta da sunanta ba. Hafsat ta ɗaga kafaɗa. Sai gaba ɗaya suka juyo suna kallo na.
Ni aka bar wa zaɓi kenan. Na kalli bebin sosai, ina ganin tsantsar kyawunta na Larabawa. Na yi murmushi na ce, "Khairat, we will call her Khairat." A tare Daddy da Sultan suka juyo suna kallo na. Ne kamar ban san sun gane me nake nufi ba. Momi ta yi dariya ta ce, "Perfect, ya yi sosai. Allah ya sa ta zama sanadin alkhairi a gare mu baki ɗaya." Nan kowa ya ce amin. Hafsat murmushi take, da alama sunan ita ma ya yi mata daɗi. Sultan bai yi magana ba sam, ni kuma ban kalle shi ba, sai daga baya na lura cewa ya fice daga ɗakin. A mota na same shi, ya kwantar da kujera ya rufe idonsa kamar mai bacci. Na zauna kusa da shi na ce, "In bacci za ka yi ka tafi gida mana." Ba tare da ya buɗe idonsa ba ya ce, "Me yasa Khairat? Me yasa kika zaɓi Khairat? Me yasa kike buƙatar ta bayan ita bata buƙata ta?" Ban ce masa komai ba saboda babu abin da zan ce masa. Jin na yi shiru ya sake buɗe idonsa yana kallo na, ya ce, "Yanzu za ki tafi gida ne?" Na ce, "A'a, a nan zan kwana ai." Ya ce, "Okay, but ki tabbata kin yi bacci sosai. Kar ki biye wa little Khairat." Na yi murmushi na fita, na tsaya na ce, "Good night." Ya ce, "Good night, love." Washe gari da safe aka sallame mu muka koma gida. A ranar kuma Zaid ya zo, sati yana zagayowa aka yi suna. An yi taro sosai. Kayan barkan da Sultan ya haɗo, in wani ya gani zai yi tunanin cewa shi aka yi wa haihuwar. Ana gama hidimar suna, Momi ta juya kaina ta ce, "Yawo ya ƙare, babu inda zan ke zuwa." Shirye-shirye ake yi sosai don har gyaran gida Daddy ya yi. Amir da Amira su ne chairman da chairlady ɗin kwamiti na shirye-shiryen bikin. Sultan ya ce shi biki yake so babba, na gani na faɗa, saboda a cewarsa ita ce babbar rana mafi muhimmanci a rayuwarsa. Don haka dole ya celebrating. Ni na fi so a ce an yi komai kaɗan-kaɗan, mutane sun fi ƙarfi na. Dan anko sai da Amira ta fitar da kala kusan biyar. Wai kowane event sai an yi masa nasa ankon. Ƙawayenmu na secondary school duk sai da Amira ta bi ta je ta gayyato su. Ni dai ban samu damar zuwa ba saboda Momi ta hana ni fita sam. Daga nas Momi ta ɗauko wata mata daga garin Maiduguri, wai za ta min gyaran jiki. Ni dai kawai jin su nake yi dan ban ga abin da za a gyara a jikina ba. Ranar farko da matar ta zo muka shiga ɗaki da ita, ta shiga toilet ta haɗa min wani ruwa a tub. Ta ce in shiga in cire dukkan kayan jikina, in shiga ciki na yi awa ɗaya tukunna. Ina jin haka na ɗau wayata da earpiece na je na shiga na kwanta na kira Sultan. Lokacin yana ofis muka sha hirar mu. Ban ma san sanda awa ɗayan ta wuce ba. Sai ganin matar ne ta dawo da wani soso a hannunta. Na yi wa Sultan sallama na ce mata, "Wannan soson fa?" Ta ce, "Da shi zan yi miki wanka. Yanzu kuwa." Ta ce, "Da shi zan yi miki wanka yanzu da wannan sabulun." Na ɓata rai na ce mata, "Ni za ki wa wanka?" Ta ce, "Eh, ai wannan ruwan da kika shiga kamar jiƙa ki ne, yanzu kuma zan cuɗa ki ki fita tas." Ni dariya ma abin ya bani. Wato ana nufin duk wankan da nake yi ba fita nake ba, shine yanzu za a yi min wani? Ba na son in gwala matar na ce mata, "Ok, ba ni soso da sabulun, ni zan yi wankan da kaina." Ta ce, "Ai ba za ki iya yi da kanki ba, an fi son wani ya yi miki saboda za ki fi fita." Yau na ga rigima, ni kan babu yadda za in zauna kamar wata jaririya a yi min wanka. Ganin na dage da gaske nake ba za a yi min ba, sai ta fita ta kirawo Momi. Momi tana zuwa ta karɓa ta ce ita za ta yi min wankan da kanta. Ai kuwa kam na sha darza kamar za a cire min fata. Ni gani nake duk wahalar da ni suke yi kuma suna wahalar da kansu. Ban tashi sanin bani da wayo ba sai da aka fito na kalli kaina a madubi. Gani ne kamar wadda aka cire min fata aka sanya min wata. A hankali na sa ɗan yatsa na taɓa jikina. Wani laushi da santsi na ji jikina ya yi. Ina fitowa kuma aka haɗa wani kaskon turaren wuta aka saka ni na tsuguna a kai. Wani irin ƙamshi ne mai tsadaddan daɗi yake ratsa ni. Bargo matar ta saka ta lulluɓe ni, sai fuska ta ci kawai a waje, sai da na minti 30 a haka. Bayan na tashi kuma ta ɗauko min wani mai ta bani, ta ce duk in daina amfani da mayuka na sai shi kaɗai har lokacin bikina. Kuma ta ce in na tashi shafawa duk jikina zan shafa. A haka muka rabu da ita, ta ce sai bayan kwana 3 za ta dawo ta sake min wani wankan da turaren. A raina na ce, wannan mai kuke so in zama kafin lokacin bikin ne? Ta ƙara jaddada min kuma banda fita rana, san ba a son rana ta taɓa ni. Hafsat ma kanta ranar da na zauna a kusa da ita sai da ta rinka shanshana ni tana cewa ya aka ita ba a yi mata irin wannan ba a lokacin bikinta, amma ta ce in dai ta yi 40 ita ma sai an zo an yi mata. Ranar kamkin zuwa gurin Sultan na yi saboda bana son ya saka ni a gaba da tambayar wani irin turare na canza. Shi ma kuma da yake kullum a gajiye yake sai bai wani matsa min in je ba. A waya dai muka ƙaraci hirar mu. A hankali komai na ginin Sultan ya kammala. Hafsat da Anti Maryam kawar Momi da Gogo Aisha matar Uncle Aliyu ne suka je suka gano gidan saboda siyayyan kayan ɗaki. Tunda suka dawo suke santin kyau da tsarin gidan. Hafsat har dare zancen gidan take yi, har sai da Momi ta ce mata, "Ke ya ishe mu haka, mun ji yayi gida mai kyau. Congratulations to him." Sannan Hafsat ta yi shiru. Har yanzu Momi ba wai san Sultan take yi sosai ba, amma dai ba kamar da ba.
Duk da yanzu ta daina ce masa Tsageri da sauran sunayen da take kiransa da su, amma har yanzu ba ta ambatan sunansa, sai dai ta ce masa wannan yaron. Dama tuntuni ni da Sultan mun tsara kalolin da muke so a yi fentin kowane ɗaki da shi, da kalolin da muke so a yi amfani gurin saka tile da fenti. Don haka na zauna na tsara wa Hafsat komai yadda nake so, ita kuma ta gaya wa Momi. A cikin sati ɗaya aka yi odan kaya aka kawo su. Masu interior decorations musamman aka ɗauko suka je suka saka komai, suka kuma ƙara abin da suke ganin ya kamata su ƙara. Ni kaina na san Dadi ya narkar da kuɗi a kaina. Tun ana saura sati 3 biki aka gama shirya gidan tas aka rufe. Saboda tsabar gyaran da jikina yake samu, gani nake yi kamar in aka taɓa ni jini ne zai fito. Fuskata har wani ƙyalli take yi saboda tas ɗin da ta yi. Idan na zauna a guri ko bayan na tashi ƙamshina yana nan, dole na ƙara jin jikina daga gurin Sultan. Dan sosai yake nuna min ƙwalamarsa a fili. Sau da yawa in yana zaune a kusa da ni sai ya ta shanshana ni har sai na tashi na gudu. Da kaɗan da kaɗan gidan ya fara cika da mutane. Dada ta iso da jama'ar Nijar. Fat ɗinta aka buɗe mata suka sauka a can. Tana zuwa ita ma ta fara ɗura min tsumi. Kullum da akwai abin da za ta bani in sha. Daga farko dariya nake yi mata, dan ni gani nake yi duk wani maganin mata kawai faɗa ake yi. Dan mu a likitance ba mu san da wannan ba. Ban gane bani da wayo ba sai da na fara jin canji a jikina. Babu shiri na daina shan tsumin Dada, in ta bani sai in je in ajiye shi a firiji in yi tafiyata. Da ta fahimci me nake yi ta tambayen dalili, sai na ce mata ta ajiye min, an yi bikin in na je can sai in ke sha. Sosai ta fahimci abin da nake nufi, don haka ta daina bani. Sai ta haɗo min su jaka guda, kowanne da bayanin yadda zan yi amfani da shi, ta bani ta ce in tafi da shi can. Na karɓa na yi mata godiya. Ni sai in ta mamakin Dada da Momi. Su da ba sa son Sultan kuma me yasa suke masa tanadi haka? Saura sati 2 biki aka kawo kayan lefe, akwati set 10 aka kawo, kaloli daban-daban. Ni har kasa tsayawa na in kalla kayan saboda kayan sun yi min yawa. Duk kayan kuma yaya ce ta yi su. Ta ce tata gudunmawar kenan, don haka da Dadi ya saka Sultan a gaba da faɗin cewa kayan sun yi yawa, sai ya gaya masa cewa shi ko ɗan kunne bai saya a ciki ba. Kaya ne masu tsada, daga gani ka san cewa akwai aji, sarƙoƙin gwal akwatinsu daban, kuma komai size ɗina. Daga gani kuma ka san babu abin da aka siye shi a Najeriya. Yan leman dama ba su zo ba sai ranar da aka kawo kayan. Daga nan su ma suka buɗe fat ɗin inna suka shiga suka baje tasu hajar. Hajja kam sai yaɗa magana take tana kunkuni. Ai dama sai da jikina ya bani. Kuɗi suka gani shi yasa suka hana wannan yaron Munir. Duk abin da kuwa aka saka bid'a a cikinsa to ba zai yi albarka ba. Shi ma Allah ya bashi arzikin da ya fi wannan, kuma Allah ya bashi matar da ta fita. Babu wanda ya kula ta, haka ta gama sumbatunta. Inna kam tana zuwa ita tsarabar da ta kawo min shine na addu'o'i. Ta ce gidan sarauta zaki je, dole kina buƙatar tsari sosai. Tsari daga sihiri, tsari daga mugun baki, tsari daga dukkan sharri na mutum ko na aljan. Ta babbani rubutu na sha, ta koya min addu'o'in tsari sosai. Sannan ta yi min nasihu masu ratsa jiki akan kula da addini, tsarkake zuciya da iya mu'amala da mutane. Ta ce, as long as kana kula da addininka sosai, ka kuma tsarkake zuciyarka, baka nufin kowa da sharri, to Allah ba zai taɓa ba wa maƙiyanka nasara a kanka ba. Shi kuma iya zama da mutane shi zai ƙara maka soyayyar miji, ya kuma jawo maka soyayyar 'yan uwan miji. Na ji daɗin nasihohinta sosai, sai nake ganin kamar duk tafi kowa bani tsarabar gidan miji. Kamar yadda aka yi bikin Hafsat haka nawa ma zai kasance. Su Momi sun shirya ƙunshi, kamu da Mother's Eve. Su kuma Amira da Amir 'yan kwamiti sun shirya bridal shower, launching, dinner, sai walima na mata zalla da kuma bachelor's night na maza. Sai kuma ranar da aka kai amarya, Amir ya shirya mana welcome party a nan gidanmu da Sultan. Ni gaba ɗaya ma jina nake a gajiye. I have no idea ta yaya zan iya duk waɗannan events ɗin nasu. Har yanzu wasan ɓuya muke yi da Sultan, dan sosai nake rikita masa lissafinsa in muka haɗu. Ni ma kuma tun da Dada ta fara ɗura min tsuminta na fara jan baya da shi. Ya yi mitar har ya gaji, gashi gidan ya fara cika da mutane, balantana ya ce zai yi abin da ya saba, ya shigo min ɗaki cikin dare ta taga. Shi ma kuma yanzu ya ɗan fara ja da baya da zaman gidan saboda baƙi. Wani lokacin sai dare yake zuwa, sai dai in sa a kai masa abincinsa ofis, da daddare kuma sai in aika masa da shi ɗakinsa. Ana sauran kwana 10 bikin, tun safe Amira tana gidanmu. Suka haɗu ita da Amina suna ta ware min kayan da zan saka a kowane event. Ni kallo kawai nake bin su da shi saboda Sultan ya riga ya ba da ɗinkunan mu ni da shi na kowane event. Anko za mu ke yi da shi, wanda kuma na mata ne kaɗai shi ma ya ɗinka min abin da zan saka. Hatta takalmi da jaka babu wanda bai saya ba. Hotunan yake turo min ni kuma in zaɓa, tunda yanzu mun zama mage da ɓera, ba ma zama a guri ɗaya. Sai da suka gama shan wahalar su sannan na ce musu kun gama? Suka juye suna kallo na, na ce to sai ku mayar min da kaya cikin akwati, ba su zan saka ba. Na gaya musu tsarinmu da Sultan. Amira ta ɓata rai ta ce kuma dan wulakanci shine kika bar mu muke ta wahala?
Amma wannan akwai munafukar amarya, shine za ku ware ke da angonki ku tsara abinku ba tare da kun faɗa wa 'yan kwamiti ba? Na yi dariya na ce, 'yan kwamiti manya, wai dan Allah me kuke cewa in kun zauna meeting ɗin ne? Yarinyar na babu abin da bata ce min akan Amir ba, amma yanzu in kin gansu suna kuskus sai ki ɗauka they are lovers. Ta ƙara ɓata rai ta ce, lovers fa kika ce. Allah ya tsari gatari da saran shuka. Ni ko me zan yi da wannan? Dan Allah yanzu ke a ganin ki mun dace? Na ce sosai ma kuwa. Ta ce to amma ko ya kamata ki je a yi miki wankin ido. Amina dai dariya take yi ta ce, Moon, kin ga yadda kika koma kuwa? Shi yasa yanzu in dai kina wuri Sultan ba sosai yake fahimtar magana ba in an yi masa. Oh Allah, my future husband, where are you? I'm waiting. Dariya ne sosai na ce, to ke ki je ki lallaba Munir mana. Ta zaro ido waje, a'udhu billahi, ki je ki wanke bakin ki dan Allah. Ai ni da kike gani, sabo zan bare a leda. Munir shi kam in aka ce masa gwanjo ma ai an rufa masa asiri. Ta jawo ni ta zo daidai kunne na ta ce cikin raɗa, gaya min Sultan sabo ne ko gwanjo? Na ture ta ta faɗa akan gado na ce, ba za ki taɓa sani ba. Amira ta ce, ni fa har yanzu ban san gown ɗin da zan saka ranar bridal shower ba. Kowa ya gama shirinsa banda ni, bayan ita ma da akwai abubuwan da ban saya ba. Na yi sauri na zauna kusa da ita na ce, kin ga ƙawata, ku je ke da Amina gurin momi ku lallaɓa ta ta bar ni in fita, sai mu je in kai ki ki siyo. Wallahi na gaji da zaman gidan nan. Tunda sun ce rana ce ba sa so in shiga, ai yau babu ranar ma. Amira ta ce, ni kin san momi yanzu ba shiri muke yi da ita sosai ba. Sai dai ko Amina. Na juya gurin Amina na ce, please yaya Amina, ki je ki tambayar min ita mana. Ta ɓata rai ta ce, to in kun fita me za ki siyo min? Na ce duk abin da kike so. Nan ta jera min uban list na abubuwan da take so in sayo mata. Duk na ce na ji na yarda. Ta fita muka zauna zaman jira. Sai da ta yi wajen minti 30 sannan ta dawo tana ɓata fuska. Har na sare sai kuma ta yi dariya ta ce, an barki, amma ki saka dogon hijab da niqab. Murna kamar in cinye Amina, dan ni ji nake gaba ɗaya na tsani kaina saboda zaman gida. Na kira Sultan a waya na gaya masa za mu fita da Amira. Ya ce okay, in kun gama ki min magana, ni ma ina so za mu je wani guri. Na yi shiru ban ce komai ba. Ya ce please say yes mana. Yaushe rabon da in ganki? Wajen kwana 3. Na ce ina za mu je? Ya ce where it all began, ina so mu je mu ci abinci a Hilton, a nan na fara ganin ki. Kawai sai na ji ba zan iya ce masa a'a ba. Da sauri na shirya muka fita, har waɗanda suke falo ba su gane ni ce na fita ba, saboda na rufe fuskata. Ɗaya daga cikin motocin Sultan na gani na leƙa na ga key a jiki. Kawai na shiga na tayar. Amira ta shiga muka tafi. A gate mai gadi kin buɗe min yayi, sai da na yi magana a ji muryata sannan ya buɗe yana dariya. Wani supermarket ta yi min kwatance, ni ban taɓa shigarsa ba ma, ina dai ganin sa a hanya. Ita ma ta ce bata taɓa zuwa ba, an dai ce mata akwai kaya masu kyau a can. Muna zuwa muka yi parking, na cire niqab ɗina na ajiye a mota, muka shiga. Ƙarshen haɗuwa gurin ya haɗu, kaya kam akwai su, gashi komai a tsare. Nan da nan Amira ta fara lodar kaya, ni kan ban sai komai ba saboda babu abin da nake buƙata. A wajen siyan gown ta ruwan ido, na ce, wallahi in ba za ki ɗauka ba zan tafi in barki. Sultan fa ya ce za mu haɗu in an jima. Ta tsaya ta saki baki tana kallo na ta ce, dama ragonin da kika yi na munafunci ne? Dama gurin Sultan za ki tafi? Wallahi kin san ba ƙaramin aiki na ba ne yanzu in kira momi in gaya mata. Lai ta bata haƙuri ina lallaɓa ta. Ba wani gurin za mu je ba fa, abinci kawai za mu je mu ci a Hilton. Kuma motarsa daban motata daban. Ta ce ta haƙura ba za ta faɗa ba, amma sai in barta ta gama siyayyarta a hankali. Sai da ta gajiyar da ni sosai sannan ta ce ta gama. Muka tafi gurin biyan kuɗi. Da POS ta biya kuɗin, aka ba mu receipt muka fito. Muna shiga mota na ɗauko wayata da niyyar in kira Sultan. Na ji Amira ta ce da ƙarfi, "What?" Na juya ina kallon ta da waya a hannunta, na ga wayarta take dubawa. Na ce, ya aka yi? Ta nuna min screen ɗin wayarta, na ga alert ne na siyayyar da ta yi yanzu. Menene? Ta nuna min receipt ɗin, ni har lokacin ban fahimci me take nufi ba. Ta ce duba ki gani, sun ƙara min 10,000 a cikin kuɗina. Na yi ajiyar zuciya na ce, please Amira, let it go, wallahi na gaji. Ta ce wallahi ba zan haƙura ba sai sun biya ni kuɗina. Haka kawai 10,000 a banza, zo mu je sai sun biya ni kuɗina. Kamar zan yi wa Amira kuka haka na fita na bita muka koma ciki. A gurin cashier ta fara masifar sai an biya ta kuɗinta. How can you guys be so incompetent? Ku ƙara min kuɗi har 10,000? Cashier kamar za ta yi kuka tana ba wa Amira haƙuri, amma Amira ta shafa wa idon ta toka ta ce sai an biya ta. Ni dai ina ta kallon agogo na ga har ƙarfe 5. Na san duk inda 6 ta yi momi za ta kira ni ta ce in dawo gida. Kuma gaskiya ba na son missing date ɗinmu da Sultan. Na ƙarasa gurin rigimar, na ji cashier ɗin tana cewa da Amira, "Madam, kuɗin sun riga sun shiga cikin account ɗin shagon nan."
Ba za mu iya fitar da shi ba, sai dai ki ɗan wani abin na kuɗinki. Amira ta ce, "Ni na gama siyan duk abin da nake so in siya. Babu abin da zan ɗauka, kawai kuɗina kawai nake so a bani." Kashiya ta ce, "Madam, ki haƙuri, ba zan iya haka ba, sai dai manajan ne kawai zai iya. Sai dai in za ki yarda in kai ki gurinsa, in yi masa bayani, sai ya biya ki kuɗinki." Na ga tsoro ƙarara akan fuskar kashiya ɗin, daga alama tana tsoron manaja ɗin. Na ce, "Amira, ki zo mu tafi, ni zan biya ki 10,000." Ta ce, "Wallahi ba zan tafi ba, cabɗi, na san sauri kike ki tafi gurin Sultan, in ya kira ki ki bani shi in yi masa magana." Ni dai duk raina a ɓace, tausayin kashiya nake yi. "Amira, ki haƙuri. Mistake ta yi, kuma maybe za ta iya losing aikinta akan haka." Da har na yi deciding in yi tafiya ta in bar Amira su karata, amma sai na sake tunani. Maybe in na bi su gurin manaja ɗin zan iya bashi haƙuri, kar ya kori kashiya ɗin. Sai da ta fara yin waya ta tabbatar yana office, sannan ta ce mu zo mu je. Ta hau bene muka bi ta zuwa hawa na uku, da ƙyar na ƙarasa ina ta haki. Ta je bakin ƙofar ta yi knocking, aka yi mata magana daga ciki. Ta buɗe ta mana alamar da mu jira a waje, sannan ta shiga ciki. Amira kan ba za ta jira ba, don haka ta tura ƙofar ta shige ciki. Ni ma na zo ƙofar na tsaya. Kashiya na hango tana ƙoƙarin yin bayani, muryar ta sai rawa take yi. Na ɗan shigo daga ciki don in hango wannan manajar da matar take tsoro haka. Ya ɗan juya side ɗinsa, don haka ban ga idonsa ba, amma tsaf na gane shi. Ƙamshinsa da na sani ne ya ƙara tabbatar min da cewa shi ne. Na ƙara taku ɗaya cikin ƙaton ofis ɗin. Har yanzu dogo ne, amma kuma babu ramar, ya yi ƙiba, jikinsa ya murje sosai. Doguwar fuskarsa ta cika, sirrin sajensa ya ƙara faɗi don ya tafi da faɗin da fuskarsa ta ɗanyi. Ɗan ƙaramin gemun da yake da shi yanzu babu, meaning the ustaz part of him is gone. Amira na ji ta sauke ajiyar zuciya. Fatarsa ta ƙara haske, tana nuna alamar hutun da ya samu. Ya canza kwata-kwata, amma kuma kamannin nasa yana nan. Lokaci ɗaya ya juyo ya kalle ni, idonsa ya faɗa cikin nawa da na buɗe ina kallon sa. His eyes look the same, babu abin da ya canza. Suna nan a lumsassun idanun da na yi falling in love with all these years. Gaba ɗaya yanayin fuskarsa ya canza a lokaci ɗaya. Da sauri na juyo na nufi ƙofa. Ban san sanda ya sauko daga kan kujerarsa ba har ya zagayo tebul ɗinsa. Ina ɗora hannuna akan ƙofa zan buɗe, na ji hannunsa akan nawa. Ya jawo ni baya da ƙarfi. Cikin tsawa na ji ya ce da kashiya ɗin da ta kawo mu, "Out, fita." Na fara ƙoƙarin ƙwace hannuna, amma maimakon ya saki hannuna, sai ya haɗa ni da ƙirjinsa ya matse. Na fara ƙoƙarin ƙwacewa, amma sosai ya matse ni. Kuka na saka sosai. Still bai cika ni ba. Ban san adadin tsawon lokacin da muka ɗauka a haka ba. Ina ƙwacewa na rarumi wani file akan tebul ɗinsa na fara dukansa da shi. Har sai da takardun ciki suka tarwatse, sannan na kuma ɗaukan wani na ci gaba da dukansa ina cewa, "Why, why, why?" Bai hana ni ba har sai da dan kaina na gaji da dukansa na durƙushe a gurin na sake wani sabon kukan. A hankali ya durƙusa a bayana ya ce, "I'm sorry." Na juya fuskata na ce, "Sorry? Abinda zaka ce kenan, sorry?" Ya sunkuyar da idonsa ƙasa ya ce, "I'm sorry, I shouldn't have hugged you like that. Bai kamata in taɓa ki ba, kina matar aure. I'm sorry, I lost control of myself bayan ganin ki after all these years." Na juyo da mamaki ina kallon sa dan ban fahimci me yake cewa ba. Na ce, "Me kake nufi da matar aure kuma?" Yanayin yadda na yi tambayar ya sa ya miƙe tsaye da saurinsa yana kallo na. Gaba ɗaya ya ruɗe ya ce, "An ce min kin yi aure a shekarar da muka rabu. Kwanan nan aka ce min kin haifi ɗanki na uku.